Ka tawa baba, an ce a ba da naira 200 makaranta, kuma ƙarya yake yi. Ka ɗauki 200 ka bashi ya sayi yogurt. Ya yi ƙarya ko bai yi ba? To ka diba, yaro ƙarami ya iya ƙarya, balle uwa ta yi. To yawaita ƙarya jama'a, ƙarya ta watsu cikin al'umma, haka rasa yau maganar wa za ka ɗauka. Balle wannan sharri da shaiɗan ya kawo mana ƙarshen zamani, social media. Can da wuri akwai control, wa'azi sai malamai. To yanzu sababiyar social media kowa malami ne. Duk wani ɗan ballar ja'u da ya samu naira 200 sai data, shikenan sai ya zo ya yi amfani da wannan data ta naira 200 rubuta abin da yake so. Ai gwamnan garinsu ya ce kaza, ko gwamnan garinsu ya yi kaza, kuma ko da aka bincika ƙarya yake, kila ɗan jam'iyyar adawa ne. Ko ya rubuta mallam wane ya ce kaza, ko da aka bincikawa mallamin nan kila ba ɗariƙa su guda ko ba mazhaba su guda ba ko ba ra'ayin su guda ba, shi yasa yake so ya ɓata mai suna. Kaga abubuwa sun watsu. Shi yasa yau kaga social media ga, to in dai ba mu da saɓon Allah ko guda sai social media ya ishe mu shiga wuta, sai dai wanda Allah ya tsare. Allah ka kare mu daga sharrin social media. To watsuwar ƙarya cikin al'ummar musulmi, ya ku jama'a, alama ce daga cikin alamomin alƙiyama. Allah ya tsare mu daga alƙarya. Hakan ga yawan shaidar zur, ni a shaida gaba gare ni an kai, kuma ƙarya hake yi, ba gaba gare ka an kai ba. Shaidar zur, ka zo ka ba da shaida ga abin da baka da masaniya. Kila iyakar takewa ka karanta ga social media, ka karanta ga Facebook. Facebook littafin wane ne? Littafin Allah ne ko littafin annabi ne? Littafin wane ne? Littafin wani kafiri ne, baƙin kafiri ya yi Facebook. La'anatullahi alaihi. Eh? To ka gani, ai na gani ga Facebook, na gani an rubuta kaza ga Facebook, na gani ga social media an cewa ne yayi kaza. Haka dai ga sunan. To Allah ka shiryar da mu. To yawan shaidar zur, yawan ƙarya da yawan shaidar zur, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantattu ya sawo su cikin ashratus sa'a. Sai alama ta 34, ƙiyayya za ta watsu tsakanin mutane. Ƙiyayya. Da mi mun ka sani a asalin ƙiyayya? Bambancin aƙida, bambancin addini. Kana musulmi, yana kafiri. Ina fatar kun fahimta. Abinda Allah ya yi umarni musulmi su yi soyayya da ‘yan uwansu musulmi, su ma kafirai su yi soyayya da ‘yan uwansu kafirai. Wanda ba musulmi ba to, kamar yadda Mallam Abdullahi ke cewa cikin waƙarsa, ya ce, kafiri fai da ɓoye kowa ya ƙi shi. Ƙiyayya tsakanin musulmi da kafirai an kasanta. Ana nan da ‘yan bid'a sun ka fito da bid'o'i na aƙida, waɗanda na shafi aƙida, to sai ahlus sunna sun ka ƙyamace su akan waɗannan bid'o'in da sun ka fito da su. To yau abin da addaban mamaki tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna, wanda kasan annabi da kafiri haka suke. Tsakanin ɗan salafiya da ɗan salafiya, kai ba salafe, shi ba salafe, amma ko ina kwana babu, kowanne kafar wani yake bai ɗaya kai shi ga ƙasa. Sababiyar mi? Sababiyar bakin da annabi ya yi muna kafin altsayewa alƙiyama, can ƙarshen zamani ƙiyayya za ta watsu. Har a yi ta rashin dalili. Masallaci guda, ku yi kafaɗa da kafaɗa, amma in ba don tsoron hukuma ba, in kana da pistol kana iya halbe na kusa gare ka. Saboda haushinsa da hake ji. Da za a tambaye ka wai lahin me yayi ma, sai ka ji lahin bai ta haka ya kai, kila duk akan abin duniya ne, kila ka sai mota shi bai saye ba. Ko ka gina gida shi ya kasa gina, ko ka yi aure shi ko yana ne yana mujabudda ya kasa yin aure. Shi ne abubuwan duniya. Ya kamata a yi ƙiyayya saboda duniya? A kan addini ya kamata a ƙi. Wa an yuhibba lillahi. Eh? Wa yubghida lahu ko? Wa yaghdaba lahu, wa yarda lahu. Waɗannan duka suna cikin aƙidoji na musulunci. Ba a yin su sai don Allah. Ba a so sai don Allah. Wanda kake so, don me kake son sa? Kana son sa don Allah. Ba don duniya ba, ba don jam'iyyar siyasa ta haɗa ku ba. Yau soyayyar don Allah baya take ga soyayyar jam'iyyar siyasa. Wanda kuke siyasa guda da shi, ko da Kirista ne mai cewa Allah uku, to ya fi maka musulmi mai la ilaha illallah wanda a cikin waccan jam'iyya wanda ba taka ba. Tsakanin ku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Kaga yana cikin munin da demokuraɗiyya ta yi muna. Ka fi son arne bisa ga ɗan uwanka. Nan 2015 an kai ta kayar ta duk wanda ke jam'iyya kaza kafiri ne.
To kuma sai ga ya can kuma shi wanda an musulmin jago sarkin musulmin wanda aka ce shi ne an sarkin musulmin, ga ya can shi ko mataimaki ne arne ne. Amma shi wannan arne tunda yana cikin jam'iyyar nan, to shi arnanci ne bai da illa. Jama'a, an yi adalci ko ba a yi adalci ba? Ba a yi adalci ba. Hakan ga yadda an kan neme ka kai soyayya don Allah, haka kuma ƙiyayya ba ta sai don Allah. Don ka nemi alfarma ga wani bai baka ba, ba shi ke sa ka ƙi shi ba. Don Allah yawa wani buɗi na duniya ko na addini, kai ko bai yi ma, ba shi ke sa ka ƙi shi ba. Abu guda ke sa ƙiyayya shine in ya ƙi Allah, ka gane shi yana bisa ga hanyar saba ma Allah, an yi taimai nasiha ya ƙi bari, to sai ka ƙi shi akan wannan sabon Allah da yake yi. Haka in za ka yarda kuma ka yarda da shi don ya yarda da Allah. Haka in za ka hushi da shi, ka yi hushi da shi don ya saba ma Allah. To duk dai waɗannan abubuwa guda huɗu, da so, da ƙi, da yarda, da fushi, waɗannan duka don Allah kawai ake yin su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙiyayya za ta watsu tsakanin mutane, tsakanin musulmi da musulmi ƙiyayya, tsakanin ahli sunna ƙiyayya, uwa uwa ɗaya uba ɗaya ƙiyayya, balle ƴan uba, dama su abokan faɗa ne ko? To Allah ka shiryar da mu. Da can ‘yan an ka samu bambancin jam'iyya, yana wagga jam'iyya kai kana waccan, aka ƙiyayya. To yawan cikin jam'iyya guda kuma ƙiyayya. To me jawo ta? Ɗariƙa guda duk izala kuke yi, amma ƙiyayya tana nan cikin ku. ‘Yan izala suna ƙiyayya da juna ko ba su yi? Suna yi. To kai ɗan izala, shi ɗan izala, me jawo ƙiyayya? Haka ‘yan ɗariƙa su ma, wadda ‘yan izala sun koya ma ‘yan ɗariƙa ƙiyayya. Su ma ‘yan ɗariƙa, wadda kun ga izala ta rabu, ita ma ɗariƙa ta rabu. Akwai ɗariƙa ɓangaren wani, ɗariƙa ɓangaren.